Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. Ummi ce ta sa hannunta tana goge wa Minal hawayen da yake idanuwanta. A lokaci ɗaya tana lallashinta. Lokaci ɗaya Minal ta daina kukan da take yi, sai faman ajiyar zuciya da take yi wanda yake nuna alamar kukan da ta yi. Abba ne cikin taushin murya haɗi da lallashinta ya ce, "Minal, me yasa kike kuka? Please ki faɗa min dalilin kukanki dan bana son abin da zai saki damuwa. Bana son ganin kukanki. Ki faɗa min menene matsalar ki, kin ji mamana?" Nan nauyar ajiyar zuciya Minal ta yi, kana ta ce, "Abba, babu komai. Ina kuka ne kawai saboda bana son rabuwa da ku." Dariya Abba yayi, kana ya kalli Ummi ya ce, "Kin ji dalilin kukan yarki ko Khadija? Ni kaina sai yanzu da ta faɗa min dalilin kukan nata na yi tunanin rabuwar mu. Kin san kuwa babu wanda zai fi jin jiki idan Minal ta yi aure irina." Murmushi Ummi ta yi dan ta san Minal ta faɗi haka ne dan ta kwantar musu da hankali. Ba wai har zuciyarta haka maganar take ba. Saboda yanda hankalin abban Minal ɗin ya kwanta ya sa Ummi ta ɗaura da cewa, "Ai kuwa Alhaji, rabuwa ta zama dole. Kowace mace da haka ta saba. Gara ma tun yanzu ku saba. Shi aure babu inda baya kai mutum." Mai da kallonta ta yi gurin Minal ta ce, "Abin da nake so da ke Minal shine ki ci gaba da yi wa abban ku biyayya. Kar ki sa wa kanki damuwar cewa ba shi Ahmad ɗin ne ya ganki ya ce yana so ba, iyayenku ne suka haɗa ku. Ina so ki ɗauka cewa auren soyayya za ku yi da Ahmad ɗin. Nan gaba za ki ga amfanin biyayyar da kika yi, kin ji Minal ɗina?" Jikin Minal ne yayi sanyi saboda ta san Ummi ta fahimci damuwarta, shi yasa take mata hannunka mai sanda haɗe da nasiha. Wannan maganganun da Ummi ta faɗa mata yasa ta ƙara samun ƙwarin gwiwa akan zaɓin da abban nata yayi mata. Murmushi ta yi wanda bai wuce iya leɓanta ba. Ta ce, "Ummi, zan yi amfani da maganar da kika faɗa min. Insha Allahu ta ɓangare na ba za a samu matsala akan wannan auren ba. Zan yi iya ƙoƙari na na ganin na yi abin da zan faranta muku rai." Jin wannan kalaman daga bakin Minal yasa Ummi ta ji daɗi har a cikin ranta, wanda har hakan ya bayyana a fuskar ta ce, "Yauwa Minal, haka nake son ji. Allah ya haɗa kanku ke da Ahmad ɗin, ya sa hakan ya zama alkhairi a gare ku, ya kauda dukkan wata fitina a tsakaninku." "Amin Ummi," Minal ta amsa a hankali. Abba ne ya kalli Minal cikin so da ƙaunar ‘yar tasa ya ce, "My daughter, please kar ki ƙara kuka, kin ji? Ni da kaina zan dinga zuwa ina duba ki idan kika yi aure, ko kuma in sa Ahmad ɗin ya dinga kawo min ke muna ganin ki. Dan kin yi aure ba yana nufin mun rabu ba kenan. In ban da aure ni ma babu abin da zai sa in rabu da mamana." Ya ƙara she maganar cikin dariya. Ganin yadda iyayen nata ke son sa ta farin ciki da kawo mata da damuwar da ke damunta ya sa ta yalwata fuskar ta da murmushi, kana ta ce, "Abba, ai na daina kukan." Ya ce, "Yauwa Minal ɗin abbanta, Allah ya kai mu lokacin da zan ɗauki ɗanki ko kuma ‘yarki da hannuna. Ranar ban san irin farin cikin da zan yi ba. Kin ga ummunku ta sami kishiya a sama, idan kuma namiji ne ta samu miji." Sauran rufe fuskar ta Minal ta yi tana dariya ƙasa ƙasa. Ummi ce ta yi dariya tare da cewa, "Allah ya kai mu lokacin Alhaji. Duk wanda Allah ya kawo muna marhaban da su. Allah dai ya ba su zuri'a ta gari." Abba ya ce, "Amin ya rabbi." Abba ne ya kalli Minal ya ce, "Minal, tashi ki je ki kwanta, na ga dare ya fara yi. Idan kika samu zama sai ki kawo min list ɗin da kika yi." Miƙewa Minal ta yi, kana ta ce, "Na gode Abba, Allah ya ƙara girma da buɗi." Murmushi Daddy yayi ya ce, "Amin amin mamana." Minal ta ce, "Sai da safen ku." Abba ne ya ce, "Good night dear." Bayan tafiyar Minal ne Ummi ta kalli Abba ta ce, "Alhaji, idan babu damuwa akwai maganar da nake so mu yi da kai, amma ina so maganar da zan faɗa maka kar ka yi zaton da wata manufa na faɗa." Ya ce, "Kar ki damu Khadija, faɗi maganar ki zan fahimce ki." Ummi ta ce, "Alhaji, akan maganar bikin su Minal da Ahmad ne. Ni a fahimtar da na yi kamar Minal ba ta son auren nan, kamar dai ta amince da auren ne don biyayya a gare mu. Idan ka lura da ita kamar tana cikin damuwa. A ɗaya ɓangaren ma idan aka yi duba da Ahmad ɗin ba mu san yadda ya amshi maganar ba. Alhaji, ina gudun kada a haɗa auren nan, yaran nan ba sa son junansu." Shiru Abba ya yi, kana ya ɗaura da cewa, "Wannan maganar da kika faɗa haka take. Ni kaina na lura akwai abin da ke damun Minal ɗin, amma tana ƙoƙarin ɓoyewa ne. Abin da nake so ki fahimta shine kowane aure da yanayin ƙalubalen da yake zuwarwa mutum. Bana jin Ahmad saboda yaro ne na gari. Na san in har da bai amince da auren nan ba, babu yadda za a yi Alhaji Umar ya turo 'yan uwansa. Sannan bana jin ita kanta Minal ɗin, dan na san ba za ta bani kunya ba. Na san Minal mai min biyayya ce a kowane lokaci. Wannan auren da muke so mu haɗa, insha Allahu muna fatan ya zamar musu alkhairi a gare su baki ɗaya.
Ina so Minal ta auri wanda za ta yi alfahari da shi ko bayan raina. Shi yasa kika ga na amince da tayin da Alhaji Umar ya yi min na haɗa aurenta da Ahmad. Inda na san akwai matsala a haɗa su auren, ni kaina ba zan fara ba. Kin san babu wanda zai so farin cikin Minal fiye da ni. Wannan damuwar da kika gani, ki bata lokaci za ta daina ni. Ana auren, idan Ahmad ya bata dukkan kulawar da ta dace, sai kika kamar ba ita ba. Abin da nake so da ke shine ki saka su a cikin addu'ar ki. Ni kaina cikin yi musu addu'ar nake yi. Na san a dalilin addu'ar mu gare ta sai ki ga Allah ya haɗa kansu. Ina fatan kin fahimci bayani na ko Khadija? Murmushi Ummi ta yi kana ta ce, na fahimta Alhaji. Allah ya haɗa kansu, ya sa auren ya zame musu alkhairi. Abba ya ce, amin Hajiya ta. Dariya suka yi gaba ɗayan su kana suka ci gaba da hirarsu cikin raha da wasa. A ɓangaren Ahmad kuwa, tun sanda Daɗi ya kira shi ya yi masa mummunan albishir ɗin haɗa shi aure da Minal ya sa har yanzu yake cikin damuwa. Sai dai ganin tun lokacin daɗin sa bai sake yi masa magana ba ya sa hankalinsa ya fara kwanciya. Duk da ya san ba wai daɗin ya janye maganar ba ne, dan daɗin sa kaifi ɗaya ne, idan ya faɗi magana baya canjawa. Wannan dalili ne yasa ya fara sakin jikinsa ya ɗan dawo da walwalarsa, duk da wani lokacin yakan shiga cikin wani hali idan ya tuna da maganar aurensa da Minal. Yau ranar ta kasance Asabar ce. Ahmad ne da yayansa a ɗakinsa suna hira. Cikin hirar ne Muhammad ya kalli Ahmad ya ce, Ahmad, kai yanzu baka fi jin daɗi ba, amma kwanakin baya da suka wuce aka rasa me ke damun ka, ka daina walwala, ka sa kanka cikin damuwa. Duk da a lokacin na tambaye ka me matsalar ka amma baka faɗa min ba. Na san akwai wani abin da ke damun ka wanda kake ɓoye min. Ina so dukkan abin da zai same ka a rayuwa ka ɗauke shi a matsayin ƙaddarar ka. Ka ɗauka daman cewa hakan rubutacce ne a gurin Ubangijinka. Kowane tsanani yana tare da sauƙi. Ina so ka cire kowace damuwa a ranka sai ka ga komai ya zo maka da sauƙi. Jin wannan maganganun da ya Muhammad yake faɗa masa ne yasa jikinsa yayi sanyi, wanda har ya fara tunanin ko hannunka mai sanda yake masa akan auren da daɗinsa yake son laƙaba masa. Shi kansa yana so ya faɗa masa damuwarsa ko zai bashi shawarar da ta dace. Sai dai fargabarsa shine idan ya faɗa masa matsalarsa, goyuwa da bayan su daɗi zai yi. Wannan dalili yasa yake sawa ya fasa faɗa masa damuwar tasa. Muhammad ya ce, me yasa kai shiru Ahmad? Cikin damuwa Ahmad ya ce, yaya Muhammad, babu matsala. Abin da yasa ban faɗa maka ba saboda na san ba lallai ba ne ka goyi bayana. Amma ba ni da wani zaɓi da ya wuce na faɗa maka. Ya Muhammad, auren dole daɗi yake so ya yi min da yarinyar da bana so. Na nemi alfarmar daɗi ya ƙara min lokaci in kawo yarinyar da nake so, amma daɗi ya ƙi karɓar excuse ɗina. Ina cikin damuwa, ban san me zan yi ba. Murmushi Muhammad ya yi saboda dama ya san damuwar Ahmad ɗin ba zai wuce akan auren da za a yi masa ba. Nisawa yayi Muhammad ya yi kana ya ɗora da cewa, Ahmad, shawarar da zan baka shine ka yi haƙuri ka yi wasu daɗi biyayya akan zaɓin da ya yi maka, za ka ga alkhairin yin biyayyar a gaba. Babu abin da iyaye za su zaɓar wa 'ya'yansu face ya zama alkhairi a gare su. Sannan daɗi ba zai taɓa zaɓa maka yarinyar da bata dace da kai ba face ya yaba da hankalinta da kuma nutsuwarta. Ka sa wa ranka cewa insha Allahu zaɓin da daɗi ya yi maka zai zama alkhairi a gare ku baki ɗaya. Ran Ahmad ne ya fara ɓaci ganin yadda yaya Muhammad yake son goyon bayan zaɓin su daɗi. Ya san dama zai yi wuya Muhammad ya goyi bayansa duk da bashi da tabbacin haka, amma a yanzu yadda yake masa nasiha akan yayi biyayya akan maganar, ba zai goya masa baya akan nasa ra'ayin ba. Gwara shi ma yaya Muhammad ɗin yayi masa shiru su bar maganar, tunda bai ga alamar nasara ba gurin goya masa baya wajen kaucewa haɗin da ake son a yi masa. Ƙarin ƙarfin gwiwar shine yanda zuciyarsa ke bashi goyon bayar cewar daɗi ba zai taɓa yi masa auren dole ba. Dan yana da tabbacin daɗin su baya yi wa yaran nasa abin da ba sa so, yana ba su zaɓin su ne. Sai dai inda zuciyarsa ke yin rauni shine daɗin su kaifi ɗaya ne, idan ya yanke hukunci zai yi wuya kaga ya canja. Zai yi amfani da karin maganar da ake cewa keep your hope alive and never lose your faith. Ya Muhammad ne ya katse masa tunaninsa da cewa, me yasa ka yi shiru ne ya Ahmad? Murmushin yaƙe yayi kana ya ɗaura da cewa, ya Muhammad, gara na yi shiru akan na furta maka abin da ba zai maka daɗi ba. Ba za ka gane abin da nake son gaya maka ba. Ya Muhammad, Minal ɗin da daɗi yake son haɗa mu, she's not my type. Ba ta daga cikin irin matan da nake so na aura. Sannan kuma halayyarta duka ba su yi min ba. Bana tunanin ko a nan gaba za ta zama ɗaya daga cikin su. Ballantana har in sa ran zan so ta. Ya Muhammad, na tabbatar baka san irin ɗacin ran da nake ji ba a cikin raina. Saboda kai an baka zaɓin ka, shi yasa kake bani shawarar na amince a inda za a iya cutar da ni. Duk da ran yaya Muhammad ya fara ɓaci da irin kalaman da Ahmad ɗin yake faɗa, bai nuna ba, saboda ya san ba abu ba ne mai sauƙi rana ɗaya ce an zaɓa maka mace a matsayin wacce zaka aura. Ba kowa ba ne zai iya ɗaukar maganar in a good way, bare kuma Ahmad da ya san yadda yake ji da kansa, ya san dole ya ɗauki maganar a hagunce. Cikin kwantar da murya ya Muhammad ya ce, ka saurari abin da nake son na faɗa maka. Ka daina sawa ranka cewa Minal bata daga cikin tsarin matan da kake so. Balantana har Har kake ikirarin ko nan gaba baka jin zaka so ta. Sannan ba hurumin ka ba ne. Destiny ɗinka shine zai nuna maka nan gaba. Baka san me gaba za ta haifar ba. Allah mai juya lamarinsa ne a kowane lokaci. Nan gaba zaka iya kamuwa da santa, wanda a lokacin da zaka ga za ta kubce maka, zaka iya yin komai dan ganin bata barka ba. So babu abin da destiny baya haifarwa. Sannan da kake cewa ni choice ɗina aka bani shi yasa ban san halin da kake ciki ba, kana nufin ni ina da son kai kenan, ba zan damu da damuwarka ba? Ina baka shawara ne kuma ina ɗora ka akan hanya wanda na san nan gaba kai zaka ji daɗin hakan. Ko a yanzu da kake ganin ina da mata, zan iya amsar zaɓin Daddy idan har shi ne ya bani umarnin na auri yarinyar da yake so, saboda na san nan gaba ni ne zan ci ribar hakan a dalilin biyayyar da zan yi masa. In banda abinka Ahmad, wa za a haɗa da Minal ya ce baya so in ba kai da baka fahimta ba? Duk wani iyayenka da kuma komai da kake buƙata a wurin mace, Minal ta haɗa shi, sai dai kai da ba a maka gwaninta kawai. Dariyar takaici Ahmad yayi ya ce, na gode da shawararka, amma ka yi haƙuri, ina nan akan bakana. Ba na son Minal ba, kuma na jin nan gaba zan iya son ta saboda ba ta cikin zaɓi na. Maganganun Ahmad sun tunzura Yaya Muhammad, wanda har hakan ya nuna a fuskarsa. Miƙewa Yaya Muhammad yayi wa Ahmad kallo mai nuna alamar takaici, sannan ya ce, zaɓi ya rage naka Ahmad, ba zan ƙara ce maka komai akan maganar nan ba. Abu ɗaya da nake so ka sa a ranka shine Daddy kaifi ɗaya ne. Maganar ba za ka so Minal ko nan gaba ba, wannan ba yin kanka ba ne, yin Allah ne. Zai iya jarabtar ka ko dan ya gaya za ka yi idan ya saka maka santa so mai tsanani wanda kowa zai yi mamaki, ciki kuwa har da kai kanka. Ya kamata ka gyara kalamanka, ka yi amfani da maganar da Hausawa ke cewa in za ka ƙi mutum ka ƙi shi kaɗan, domin zai iya komawa soyayya mai tsanani. Ka yi tunanin maganganuna don na san zai amfane ka a nan gaba. Ni na barka lafiya. Yana gama faɗar haka ya fita daga ɗakin ba tare da ya tsaya ya ji amsar da Ahmad ɗin zai bashi ba. Murmushi Ahmad ya yi bayan fitarsa don ya san ransa ne ya ɓaci. Bai ga wata kalma ɗaya da zai zauna ya yi tunani a kai ba, bare maganganun da ya faɗa masa da yake ɗaukar sa kamar busar iska. Ganin ci gaba da tunanin maganar babu abin da zai sa masa sai ɓacin rai, hakan ya sa ya kunna waƙa yana sauraro, yana bin waƙar a hankali. Tun daga wannan lokacin Ahmad ya yi ƙoƙarin cire maganar Minal a ransa, don a ganin sa ɓata lokaci ne a gare shi ya tsaya sa maganar Minal a ransa, wanda yana sa ran haɗa sun da za a yi ba zai tabbata ba, tunda daɗin nasu ma bai ƙara yi masa maganar komai ba. Hakan ya sa ya dawo da nishaɗinsa da walwalarsa, wanda har su mamun da daɗin su suka dinga mamakin canjawarsa. Ko Abdul sai da ya tsokane shi akan canjawar da ya yi a kwanakin baya, wanda a lokacin babu irin tambayar da bai masa ba akan ya faɗa masa me ke damunsa, amma ya ki faɗa masa komai. Murmushi kawai Ahmad ya yi lokacin ba tare da ya ce wa Abdul ɗin komai ba. A ɓangaren Daddy kuwa, tun san da ya dawo daga gurin abban su Minal ya zayyane mata duk yadda suka yi da Alhaji Sani. Mamun ta nuna murnarta sosai tare da fatan alkhairi akan maganar. Ci gaba da tattaunawa suka yi da daɗin akan yadda neman auren zai kasance. A ɓangaren Ahmad kuwa, bai san wainar da ake toyawa ba game da maganar bikinsa da Minal, saboda a tunaninsa ko daɗin nasu ya haƙura da haɗa su da Minal ɗin ne, ganin bai sake yi masa magana a kanta ba. Yau biki ya rage saura wata ɗaya. A yau ne Daddy ya kira Ahmad domin ya sanar da shi halin da ake ciki. Sallama Ahmad ya yi, kana ya nemi kafet ya zauna yana jiran abin da Daddy zai faɗa masa. Mami ce ta amsa sallamar da ya yi. Shiru falon ya ɗauka kafin daga bisani Daddy ya katse shirin ya kira sunan Ahmad. Cikin ladabi ya amsa da na'am Daddy na. Ahmad, watannin baya da suka wuce na kira ka mun yi magana akan aurenka da Minal wanda muke son haɗawa. Abin da yasa ban sake magana ba akai saboda na fi so mu gama tattaunawa akan maganar ne da abbanta. Alhamdulillah, yanzu komai ya kammala dan mun tsayar da ranar bikinmu nan da wata ɗaya masu zuwa insha Allah. An kuma bayar da sadaki. Saboda haka ina so ka je ka fara shirye-shirye saboda yanzu lokacin da ya rage takaitacce ne. Ahmad kuwa, wanda tun san da ya ji daɗin ya fara masa maganar an tsayar da lokacin bikin su da wacce baya so ya rasa a duniyar da yake. Kansa ne ya ji ya fara sara masa, alamar ciwon kai ya fara kama shi. Daddy kuwa bai lura da halin da yake ciki ba, ya ci gaba da cewa, saboda haka ina so ku je ku daidaita da Minal ɗin, ka kuma tambaye ta abin da take buƙata, saboda kaga hidimar bikin ya zo. Ci gaba da sara masa kan yayi, wanda har ya sa a take jijiyoyin kansa suka tashi, yayin da a lokaci guda idanuwansa suka fara canja launi. Wani irin zafi yake ji kirjinsa ya masa, wanda har yake ji kamar ya sa hannu ya danne gurin ko ya samu saukin abin da yake ji. Wai baka ji ina maka magana ba ne kai min shiru? Daddy ya faɗa. Dago kai yayi da kyar saboda yanda yake jin sa a cikin wani irin yanayi wanda shi kansa ba zai iya fassara halin da yake ciki ba. Cikin sanyin murya ya fara magana, Daddy, ina neman alfarma a ƙara min lokaci saboda ni a yanzu ban shirya yin aure a 'yan watannin nan ba. Ga gini na da na fara ko rabi ban yi ba, sannan account ɗina babu isassun kuɗin da zan ɗauko wanda zan yi hidimar biki da su. Please Daddy, a duba uzuri na a ƙara lokacin. Murmushi Daddy kawai yayi dan ya san Ahmad ya kawo wannan uzurin.
Ne don a ƙara lokacin bikin, wanda zai iya kaiwa ga yanda zai samu ya kauce wa auren, ba wai dan babu isassun kuɗin da zai ishe shin hidimar biki ba. Dadi ya ce, "Karka damu Ahmad, in dai dan wannan ne, ka yi abin da ya sawwaka, ni zan ƙarasa maka sauran. Zan baka gidana ku zauna kafin ka ƙarasa gidan naka, sannan zan bawa mamanka ko yayarka contract haɗa maka akwati. Idan ya so sai ka ƙara abin da kake so a cikin akwatin." Wani takaici ne ya ƙara kama Ahmad ɗin jin yadda daɗin nasa ke faɗar abin da za a yi wa Minal ɗin. Ƙarin abin haushi shine har daɗi yana faɗa masa wai ya ƙara mata kaya a cikin akwatin. Baya jin ko nairarsa zai kashe, ballantana ya kashe dubunnan kuɗi akan akwatin. In yana da hali, bai wuce ya hana dadinsa kashe kuɗi akan wannan akwatin da ya ce zai yi ba. Kuɗi kana kashewa ne a inda ya kamata, a kuma gurin wanda ya dace a kashewa, amma ba Minal ba, wacce yake ganin babbar asara ce a gare shi ya kashe mata kuɗinsa. Ya san yanzu bai da sauran wata dabara da ta rage masa na ƙoƙarin yadda zai ki wannan ƙaddararren auren, tunda dadinsa ya ce zai masa abin da ya kamata game da auren. Abin da ya fi yanzu shine ya nuna wa dadinsa ya amince. Idan ya so sai ya koma ta ɓangaren Minal ya ja mata kunne akan kada ta kuskura tare da wannan auren da za a haɗa su. Idan ba haka ba, za ta yi nadamar amincewa da ta yi da shi, dan shi ya san abin da zai mata idan har ta yadda ta aure shin. Ya ce, "Na gode daɗi, Allah ya ƙara girma da arziki. Allah ya yi muku albarka kai da Minal ɗin na yadda kuka yi mana biyayya. Kuma Allah ya baku masu yi muku biyayya fiye da yadda kuka yi mana. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa." Bayan Ahmad ya so ba ya amsa da amin, saboda yadda daɗin nasa ke haɗawa da Minal ɗin idan zai yi musu addu'a. Ya rasa mai iyayensa suka gani har ya burge su da suke ƙoƙarin haɗa shi da wacce baya muradi a ransa. Mami kuwa kallonsa take yi, ganin yadda yanayinsa ya canja lokaci guda. Tausayinsa ne ya ratsa ta ganin yadda ya shiga wani hali akan wannan maganar auren. In banda ba yadda za ta yi da daɗin sa Ahmad ɗin, da ta ba shi shawarar a haƙura da wannan haɗin, ganin yadda Ahmad ɗin yake nuna adawarsa da wannan auren da kuma gujewa ɓacin zumuncin su bayan an yi auren. Amma ba wai dan ba ta son Minal a matsayin sarakarta ba. Haɗa ido suka yi da maman, ya mararece mata kamar wanda yake neman taimakonta. Haka ta kawo da fuskarta saboda ba ta so ta ci gaba da ganin sa a cikin wannan halin. Idan ba idanunta ba ne yake mata gizo, za ta iya cewa hawaye ne ta hango a cikin ƙwayar idon Ahmad ɗin. Duk kuwa abin da zai sa Ahmad ya haɗa hawaye a idanunsa ba ƙaramin abu ba ne, don ta san Ahmad yana da ƙarfin zuciya da jajircewa. Jikinta ne yayi wani irin sanyi gami da tausayinsa da yake da baibaye ta. Ta san tausayinsa ne zai ci gaba da karya mata lagonta. Abin da ya fi kawai ta sallama Ahmad ɗin ya bar gurin, idan ba haka ba zuciyarta ce za ta yi rauni. Cikin tausayawa mami ta kalle shi ta ce, "Tashi ka tafi Ahmad, Allah ya tabbatar mana da alkhairi." "Amin mami," Ahmad ya faɗa yana mai miƙewa, yana barin falon ya wuce ɗakinsa. Tunda ya shiga ɗakin nasa yake safa da Marwa yana neman mafita akan wannan jidalin auren da ake so a ƙaƙaba masa. Duk inda ya so ya samu mafita bai samu ba, saboda a ƙarshe sai maganar sa lokacin bikin nasa da aka yi ya dakushe masa dukkan wani lissafi nasa. Ganin babu wata hanya da ta rage masa da ya wuce ya fuskanci ita Minal ɗin ya ja mata kunne da kuma yi mata barazana akan yadda ta yi ta kauce wannan auren. Idan kuma ta ki amincewa fa? Wata ɓangare na zuciyarsa ne ya yi tambayar. Shiru ya yi kamar mai nazarin wani abu, daga bisani ya faɗa a fili ya ce, "Dole ne ma ta amince." Matsalar da zai samu shine yadda zai iya tunkarar ta har ya yi mata gargaɗi, don a ganin sa babban nakasu ne a gare shi ya tsaya da Minal ɗin. Sanin idan ya ci gaba da tattauna wannan maganar, babu abin da zai ci gaba da sabbaba masa da ya wuce bacin rai da kuma tunani. Hakan yasa ya nemi gefen gado ya zauna, ya dafe hannunsa a kansa, wanda yake jin ciwon kan nasa na ci gaba da yi masa yawo. Ya san idan bai sha magani ba shi zai cutu. Hakan yasa ya miƙe da ƙyar ya nufi inda magungunansa yake, ya ɗauki paracetamol ya sha. A hankali ya dawo ya jingina da pillow ɗin da ke kan gadon. Limshe idonsa ya yi yayin da na'urar da ke sanyaya ɗaki ke ratsa shi. A wannan halin bacci ya yi awon gaba da shi ba tare da ya shirya yin sa ba. Ko da gari ya waye da ciwon kan ya tashi, wanda tun ciwon kan jiya ne ya sa shi makara tashi ya bi jam'in sallar asuba. Bayan ya yi sallar ne ya faɗa ban ɗaki ya yi wanka. Yana fitowa daga wankan ne ya yi shirinsa na fita aiki, kasancewar yana da aiki a ranar. A dining table ya samu su mami da daɗi suna yin kalaci. Kusa da mami ya je ya zauna, kana ya gaishe su kamar wanda aka yi wa dole, saboda in ba ka saurara ba, ba za ka ji me yake faɗa ba. Mami ce ta haɗa masa tea da soyayyen kwai haɗi da plantain ta ajiye a gabansa. Teaspoon ya ɗauka yana juya shayin da aka ajiye masa. Ci gaba ya da wasa da cokalin hannunsa ba tare da ya kai ko cokali ɗaya cikin bakinsa ba. Mami da take lura da abin da yake yi ta kalle shi ta ce, "Ahmad, ka sha shayin mana, na ga tun ɗazu babu abin da ka sa a bakinka. Ga plantain nan da kuma soyayyen kwai duk baka ci ba." Ya ce, "Zan ci mami, bana jin cin komai ne, bana jin daɗin bakina, na yi losing ɗin appetite ɗina." Cikin tausayi mami ta ce, "Ayya, sannu son, ko in je in Dama maka kunun gyaɗa ne. Ya ce, "No mami, zan sha tea ɗin kawai." Daddy kuwa kallon Ahmad yayi ya kau da fuskarsa, dan ya san duka wannan abin da Ahmad yake yi saboda maganar da yi masa ajiya ne. Baya jin duk wani abu da Ahmad ɗin zai yi ko zai fito da shi ya sa ya fasa wannan auren, sai dai idan Allah ne bai nufa ba. Kallon Ahmad ɗin yayi ya ce, "Allah ya sauwaƙe." Mami ce ta amsa da amin. Ganin in bai sha tea ɗin ba hankalin mamansa zai tashi, hakan ya sa ya sha rabin cup ɗin da ta haɗa masa. Miƙewa ya ɗauki briefcase ɗinsa tare da yi masa sallamar ya tafi office. Ko da Ahmad ya isa office, kasa aiwatar da tilin ayyukan da ke gabansa yayi saboda halin da yake ciki na damuwa. Kifa kansa yayi kan tebur ɗin da ke gaban shi yayin da ya rintse idanuwansa. Ya rasa wani irin addababban ciwon kai ne da yake damunsa da baya jin magani. Knocking Abdul yayi kusan sau uku kenan amma bai ji an bashi izinin shigowa ba. Jin ba amsa masa knocking ɗin da yayi ba ne yasa yayi tunanin shigowa. Buɗe ƙofar yayi gami da yin sallama a tare. Duniyar tunanin da Ahmad ya faɗa ne yasa bai ji knocking da sallamar da Abdul yake yi masa ba. Hango Ahmad yayi ya kifa kansa akan tebur. Karasowa Abdul yayi yana mamakin rashin amsa sallamarsa da Ahmad ɗin bai yi ba. Kujerar da ke kallon Ahmad ɗin ya zauna tare da buga hannunsa akan teburin. "Ahmad," Abdul ya kira sunansa. Shirin da ya ji ya masa ne ya sa ya ji ransa ya fara ɓaci, dan a tunaninsa Ahmad ɗin na jinsa, amma ya share shi. Miƙewa ya fara tafiya ya ce, "Tunda abin naka iskanci ne, kana ji ina faman yi maka magana amma ka yi banza da ni, to kaga tafiya ta ofis ɗina. Da kanka zaka zo ka neme ni." Ganin har ya kai bakin ƙofa amma har lokacin Ahmad bai ɗago kansa ba, yasa ya fara tunanin ba lafiya ba. Ya san wani lokacin Ahmad na da muskilanci amma ba shi da wulakanci. Hakan yasa ya juyo ya nufi gurin Ahmad ɗin, dafa shi yayi haɗi da kiran sunansa. Da sauri ya cire hannunsa saboda zafin da ya ji a jikin Ahmad ɗin. Sai a lokacin Ahmad ya ɗago kansa a firgice kamar wanda ya farka daga bacci. Kallonsa kawai Abdul yake yi tare da nazarinsa, ganin yadda yanayinsa ya canja. Cikin sanyin murya Ahmad ya ce, "Abdul, ya aka yi ne? Yaushe ka shigo?" Maimakon Abdul ya bashi amsa, sai ma tambayar da ya watso masa cewa, "Ahmad, me ke damun ka ne?" Daga kafaɗa yayi alamar babu komai, kana ya ce, "Me ka gani? I'm okay." Abdul bai yadda da amsar da Ahmad ɗin ya bashi ba, hakan yasa ya ce, "Ban yadda da kai ba Ahmad, kowa ya ga yanayinka ya san cewa ba kalau ba. Ka san tun yaushe na shigo ina maka magana amma baka amsa min ba, sannan yanayin yadda ka tashi a firgice ya tabbatar min da cewa ka yi nisa a cikin tunani ne, ba wai bacci kake yi ba. Ga jikinka da na taba na ji zafi, alamar zazzaɓi ya kama ka. Dan Allah ka faɗa min me ke damun ka, ka ji abokina?" Ya karasa maganar cikin lallashi. A hankali Ahmad ya furta cewa, "Kaina ne yake min ciwo tun jiya, sai yau kuma na ji zazzaɓi ya kama ni." Cikin tausayawa Abdul ya ce, "Ayya, sannu, bari in je in nemi excuse sai na kai ka asibiti." Da sauri Ahmad ya katse shi da cewa, "No need, na sha magani, ba sai mun je asibiti ba." Kallonsa Abdul ya yi tare da mamakin halin Ahmad wani lokacin na kafiya. Sanin in ba lallaba Ahmad din yayi ba, ba zai yarda ya je asibiti ba. Hakan yasa ya ce, "Haba Ahmad, kana buƙatar ka ga likita. Ciwon kai fa ba wasa bane. Sannan ka ce tun jiya kake fama da shi, ga kuma zazzaɓin da yake damun ka. Please ka daure mu je asibiti mana." Girgiza kansa Ahmad yayi haɗi da saurin dafe kansa da yayi saboda yanda ya ji kan nasa ya sara masa, ya ce, "Ka bar shi Abdul, idan aka tashi a office idan ciwon bai daina ba zan kira family doctor ɗin mu ya zo ya duba ni a gida." Cike da takaicin taurin kan Ahmad, Abdul ya ce, "Wai ka Ahmad wani irin mutum ne da baka jin lallashi? Ya za a yi tuntuni ana lallaba ka akan ka zo mu je in kai ka asibiti amma ka kirda, sai ka ce wani ƙaramin yaro? Idan ma ba za ka je asibitin ba, ba sai ka zo na kai ka gida ba, sai ka kira family doctor ɗin naku ya zo ya duba ka. Ya kamata ka huta fa Ahmad." Sanin abin da Abdul ɗin ya faɗa gaskiya ne yasa ya yi masa shiru, dan shi ma ya san yana buƙatar hutu. Ƙaramin tsaki ya ja dan ya san ba abin da ya sabbaba masa ciwon kan nan da ya wuce tunanin wannan jarababban auren da ake son liƙa masa. Kallonsa kawai Abdul ya yi ba tare da ya ce komai ba, dan ya fahimci akwai abin da yake damun Ahmad ɗin bayan rashin lafiyar da yake damun sa. Ya san Ahmad yana da zurfin cikin da ba komai yake damun sa yake faɗa masa ba. Ya san in dai maganar ta danganci wanda ya kamata ya ji ne, Ahmad ɗin zai iya faɗa masa. Ganin yadda Abdul ɗin ya tsira masa ido ne yasa Ahmad ɗin ya yi saurin ɗaure fuskarsa dan baya so ya ƙara jefo masa wata tambayar. Ya ce, "Malam, in ka fasa kai ni gidan ne in koma in yi kwanciyata. Ka wani tsira min ido sai faman kallo na kake yi." Dariya Abdul yayi ya ce, "Sorry, ba na minti 5 in je in nemi excuse in dawo." Ya tsina fuska Ahmad yayi kafin ya maida kansa kan tebur. Bai wuce minti 10 da fita ba sai ga Abdul ɗin nan ya ƙara dawowa. Briefcase ɗinsa Abdul ɗin ya ɗaukar masa suka nufi motar Ahmad ɗin. Abdul ne ya yi driving ɗinsu zuwa gidansa Ahmad. Isarsa gidan ke da wuya, jikin Ahmad ya ƙara lullubewa da wani irin zazzafan zazzaɓi da natattun ciwon kan da yake fama da shi. Da sassarfa Ahmad ɗin ya faɗa kan gado, haɗi da ƙanƙame jikinsa, alamar zazzaɓin ya masa mugun kamu. In banda karkarwar haƙoransa babu abin da kake ji a ɗakin. Da sauri Abdul ya ɗauko tattausan bargo ya lulluɓe Ahmad ɗin da shi, amma duk da haka bai daina rawar sanyi ba. Da sauri saurin numfashin Ahmad ɗin ke fita. Ganin halin da Ahmad ɗin ke ciki ya sa Abdul ɗin ya tsorata. Ba tare da ya tsaya tunanin komai ba ya wuce ɓangaren Mami ya sanar da ita halin da Da Ahmad ɗin ke ciki. Cikin tashin hankali Mami ta nufo ɗakin, ta tarar da Ahmad ɗin cikin mawuyacin hali. Kuka ta fashe da shi tana cewa, "Me zan gani yau? Ahmad, me yake damun ka? Ka tashi ka faɗa min abin da yake damun ka." Tausayin Mami ne ya kama Abdul, dan ya san yadda Daddy da Mami ke nuna ma yaran su so, musamman ma Ahmad. Cikin tausasa harshe Abdul ya kalli Mami ya ce, "Mami, ki daina kukan nan, insha Allah Ahmad zai samu sauƙi. Yanzu abin da ya fi shine a kira doctor ya zo ya duba shi. Ina ganin hakan zai fi ya fara bashi taimakon gaggawa, tunda yanzu idan aka ce a kai shi asibitin zai jigata." Sai a lokacin hankalin Mami ya kawo mata da cewa a kira doctor ya zo ya duba shi. Mika wa Abdul wayar hannunta ta yi akan ya kira likitan. Abdul ne ya kira likitan ya faɗa masa rashin lafiyar Ahmad din. Bayan sun gama wayar ne Mami ta karɓi wayar, ta sanarwa da daɗin su Ahmad din halin da ake ciki. Cikin tashin hankali Daddy ya sanarwa da Mami gashi nan zuwa gidan yanzu. Mai sauraro, bari mu dakata nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi